Aya ta 1, yadhkuru ta'ala ahwala yawmil qiyamati wa ma fiha min al ahwali tamma. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ambato mana matsayin halin da za a shiga. In an ce ahwali, yanayin ranar alkiyama, yadda za a cika irin matakin matsayin da mutane za su samu kansu a ciki. Wa ma fiha, da abun da ke cikin yanayin, minal ahwali, na ban tsoro, a tamma, mai girma, tashin hankali. Akan samu yanayi na jin daɗi, akan samu yanayi na tashin hankali. To wannan yanayi na tashin hankali ne. Wa annaha, ai ita alƙiyaman nan, tugushil khala'iqa bisa da'idiha, tana lulluɓe halittu da masifunta. Duk kwanan da kake, al'amuran sai sun kai ka, sai dai wanda Allah ya tsallaka. Fayujazawna bi a'malihim, za a sa kanka musu da ayyukansu. Mai aikata alheri a saka masa da alkhairi, mai aikata akasi ya ga akasi. Wa yatamayyazuna ila fariqaini, haka duk yawan jama'an nan za a ware a koma jama'a biyu. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. La hawla wala quwwata illa billah. Da mu a ciki ba. Fa akhbara an sufu an wasfi kalam al fariqaini. Allah ta'ala ya ba mu labari siffan maganganun waɗannan ɓangarorin guda biyu.
Ni nawa ya ce kilal fariqain.
Kilal fariqaini, wasafa kilal fariqaini, haka yake. Daga aya ta 2 har zuwa ta 7, faqala fi wasfi ahalin nari, sai ya faro mana da maganan siffan ‘yan wutan. Alfariqul ula kenan. Wujuhun yawma idin, wasu fiskoki rannan alkiyama kenan, yawmul qiyamati, khashi'a, sun kaskanta. Kaga masu fiskokin kenan. Min adh-dhulli, saboda wuto zarta, wal fadiha, ga abun kunya. An daɗe ana ta ɓoyewa a duniya, ana ta ɓoyewa a duniya. Yau matubular sarai, asiri zai bayyana ranar. Wal khizi, ɗan uwan fadiha ne. Mutum ya rasa inda zai sa kansa, wanda kunyar duniya, ita kunyar duniya ba wahala a cikinta. Amilatun nasibatun, waɗanda za a ladabtar ne su wahala. Aiki za su yi, za su gurzu a filin kiyaman nan, kuma za su wahalu. Ai ma'ana in an ce amila, ta'iba, akan ce mutu ya ce taban, wahalallo, za su wahala fil azab. Wannan azaban ba a je can masauki ba, daga ainihin farkon wurin shigowa. Tajurru ala wujuhiha, wanda tana jan fiskokinta, ko tujarru, za a dinga jan su ala wujuhiha. Ya kaga mutum ana jan shi da fiska. Yau ko a duniya kaga ƙarta sun samu mutum, an buge shi da sanda, an ɗiba an wurga shi a mota a sume. Ai kaga zaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In babanka aka yi wa haka, dole sai dai ka dafa kai. Abun ya fi ƙarfinka. A sa mabugi a buge ya faɗi sharar, a ɗauka a wurga a mota. To ba haka ne ba, wannan ƙarami ne. Za a ɗauke su saboda can ƙarfafa ne, an fi haka za a janyo mutum, shi ko mutum shirgege ne ɗan wuta. Ana maganan kwanakin kafaɗarsa, daga nan ya fi, daga nan ya fi nan da Abuja. Daga Haka nan an shimfiɗe shi, mala'iku masu azaba. Ka kama kafarsa, fiskan nan na jan ƙasa cikin rairayi, cikin duwatsu, cikin menene, a wuce a yi jahannama. Ba za ma in ka ji ana kora shi a kafa ya tafi da kafansa, ai daɗi ke ji. Hai, da ana zuwa lahira nan aje a dawo, sai mu ce ana mu jahilci da yafi. To amma gwada imani ake, ga labari nan, ga kaza nan, yaya zaɓa wa kanka, haka kake so ko wannan. Dama isa a yanzu a je kuma sun je gobe kiyama an kawo mala'iku wannan masu dace, ah, ku ya aka ba ku da labari ga abin da Allah ya ce ne? Alam ya'tikum nadhir? Masu wa'azi ba su zo muku ba da ce sun zo. Mun karyata ne. Ta tabbata sun zo. Shi to shi kenan ba ku da uzuri. Ko a duniya za a mutum azaba sai an tambaye ka, kai ba ka da labari an hana kaza? Ba an hana yawo da daddare ba, baka ji labari ba? Ce na ji. Ce to shi kenan ko za ka gane kuranka yau. Ba wai in an ce ma ka ce na sani za ce wuce. Ka amsa laifinka. Masha Allah. Dama abin da ka ai ma azaba akan an cuce ka. In ma ka tsaya ka ɗauke ni kuwa zan ce ba a zo ba. Shikenan jikinka zai yi shaida. Kunnenka ne zai ce na ji. Idonka ya ce na gani in abun gani ne. Hannunka ya ce na taɓa. Ƙasar inda aka sanar da kai ɗin, hoton ƙasar yankin wurin yau ainihin tuhaddisu akhbaraha, wurin ya ba da labari ga hotonka, ga ana ga mai gaya maka, ga kana sauraron sa, har ma kana tambaya ko ka ƙaryata ne ko mai kai, duk gashi na aure. To wayannan kuma fa mai zaka ce? Za fa a titse mutum, Allah baya zalunci. Yadda ka san masu shari'a adalai, ai ta binka, ai ta binka, ai ta binka, sai an kai ka bango ka ce gaskiya haka take. To lokacin nan in ka ce gaskiya haka ba fa ƙyale ka za a yi ba, za a hukunta ka ne akan ka'ida, sai dai ƙarshen ce ka wahalar da mu. To tun da ku ka wahalar da mu, mu ma sai mun wahalar da kai sakamakon wahalar mu. Da ka karɓa laifin ka lami lafiya, to za a hukunta ka daidai doka kawai a baka. Amma yanzu sai an ma ɗoriya. Nan ne za ka ce to a yi haƙuri da ɗoriya, a banni da na asali, ina roƙon a banni da na asali. Misalin duniya, misalin lahira, ka ga masu shari'a aka taso mutum a gaba, a taso shi in an yi wani dugu-dugu a ce a bashi sai gaba, a sake bincike, a sake neman labari. To na Allah, Allah ya fi security. Ƙasan da kake zaune yanzu, inda muke zaune ɗin nan, duk zai ba da rahoton mu. Duk inda ka yi sallah gobe sai ya ma shaida. Ba yasa ake so in kai sallah nan ka koma can ma isar kai sallah ba. Iya shiganka masallacin nan, ba masallacin ba kaɗai ba, duk masallaci. Iya shiganka sai ya nuna ma ka shiga masallaci sau kaza. Lokacin da ba kwamfuta ba mu san yadda bayan Allah ba magabata suka wuna, amma ba za a ce maka an ka buga sau kaza, za a ce ma an ka buga sau kaza. To jarru ala wujuhi, ka gana jan mutum da fiska. Shi aka ce wa taksha wujuhahum an-nar, wuta na cin fiskarsu. Lala, ku tuna yaran da muka fitar, ku tuna yadda tayan nan ta makale a jikin bishiyar nan, ci kawai take yadda ka san Nana ta kai a jiki. Dai na yi mamaki mako za ta faɗo, amma ba ta ce kawai ta liƙe a jiki tana ci, illa bishiyan ba ta magana, kututture ne. Mu kuma na son mu ƙone shi ba mu bi. To amma haka wutan nan za ta liƙe a fiska, ta dinga ci, ta dinga ci, ta dinga ci, kuma da zafi da komai. To Allah, Allah ka tausaya mana.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ka taimake mu tausaya kawunan mu.
Amin.
Tsaya mu yi wannan abu ta bakin bayan Allah yana da magani, sai yana da magani. Allah yana da magani. Maganin sabin Allah. La manja min Allah illa ilaihi. Duk mutumin da ya ce maka zai zo ya kai ka aljanna ba hisabi ba uba, ya ma ƙarya. Wallahi ba mai tsallakar da kai nan. Illa bin Allah, Illa bi manzon Allah kaɗai zai tsallakar da kai. Duk wanda ya ce kakka damu zan tsallakar da kai, wallahi bai iyawa. Ya firru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Shugaban halitta ma in ka kwaso ta zai ce ba ruwana, shi kansa ya taɓa sabon zai ce wallahi kada mutum ya kwaso rikici gobe kiyama ya zo yana ce mai ya Muhammadu, ya Muhammadu, ba ruwana, ban iya fidda kai. Shi shugaban halittan gaba ɗaya wanda suka gan shi yadda ya ce musu haka. Musamman lokacin da yana magana akan satan kayan ganima, ya ce wallahi kada ku ji da wai gobe kiyama mutum ya yi kwana da wani raƙumi gidan shi, ko ya yi kwana da wasu dinarori gidan shi, ko ya yi kwana da wani mayafi a gidan shi, ko ya yi kwana da wani ɗan taure ko wani rago zuwa gidan shi, gobe kiyama zai zo da shi a ka. In ɗan taure ne yana kuka, in raƙumi ne ma haka za ta yi ya yi kwana su kawai da raƙumi. Yadda za ku gani ana yi wa me yan shari'a yan ƙato da gora suke ko kota da gora. Samu kuma shi to a ce in ka sato, in ya sato rago a ce ɗauke shi aka kaza ga gari. Wannan mai ragon ba shi sato shi, to gobe kiyama kan mutum zai zo da raƙumin sai yana ihu a kansa. Ya ce to kada ya zama wani mutum ya ɗauki kayan musulunci ya zo da shi gobe ina fama da shi a ka'i biyu wani ina Muhammadu kai min rai ya Rasulallah, ya ce wallahi ba ruwana. In ka san ka ɗauka kamar shi ne kaɗai tsiraka, in dai ka san ka ɗauka kamar. Wani bawan Allah ya ce haka ne, an ce ko baki ne mene na manta magana ɗin, ya ce to ga aikinka. Ya ce shi ba zai iya ba, aikin da aka sa shi ba zai iya ba. Mai imani ne. Ya ce ya Rasulallah ga aikinka, ba zan iya ba. Ya ce haka take. Wani daga cikin bayin Allah ya gangaro ya zo da hancin takalmi guda biyu. Ya ce manzon Allah wannan kayan ba a raba ba, ba ne aka yi ba, ganin su ne na ɗauka. Ya ce Allah ya so ka. Da gobe kiyama ina ba haka muke sa hancin takalmi ba, to haka za a sa maka hancin takalmi guda biyu, ɗaya nan wuta ɗaya nan wuta. Yanzu ya ka gani a rataya maka wayar lantarki ɗaya nan ɗaya nan a kunna. Taɓawa ina zama tsiya, taɓa waya an ka taɓa waya ta zama tsiya akan wannan irin wutar da ba ta saka kara ta karya ba. Ka taɓa waya ko da kunci ne a wani ɗan ƙanƙani malam in ka taɓa ka fisge hannunka ƙarshen ta yadda ka ji ka bango. To kana sani a ce ka sa takalmin waya, ka dubi dai buta, ai takalmi aka yi mata ciki. Ka ga yadda take ihu, ai yar wutar da ba ta saka kara ta karya ba. To a haka gobe kiyama mutum zai zo wuta ce ke cin fiskarsa. Wannan ma'anan kaga yana nuna mana a filin alkiyama za a yi shi. Kaga ba nan duniya ne ba. Wa yahtamilu, ayoyin na ɗaukan wata fassara. Annal muradu bi qawlihi wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba fi dunya, a duniya ne. Ba mamaki ya zama biyu, za a yi shi a duniya, a yi shi a lahira. Wato fiskokin da suka yi aiki suka wahala fi duniya, likaunihim fi duniya ahlu ibadati, masu bauta ne ta bidi'a. Yau yanzu ka duba yadda kiristoci ke kashe dukiya kan addininsu, kuma ƙarya ne. Ka je ka tadda cikin duwatsu baturiya daga Japan ko Germany ko daga Ingila, cikin dajin da ba za ka iya shiga ba. Ka same ta shekara ta 50 kenan. Ta ɗaura zanin mutanen wurin, tana cin rama, tana cin yakuwa, tana cin menene don addininta. Mu ko masu gaskiya nan da nan in an ce maka zo ka je faka ka karantar da sai ce garin ba hanyar mota. Sai dai ku sai min mashin in je yayin da aka zaune lafiya, sai dai ku sai min mashin musu karatu in dawo gida kwana. Mata ta na nan, ‘ya'yana na nan, saboda sai makaranta su kwancan su halaka.
Mai ba da ransa ga jama'an nan za su zo su durƙusa, amma ban da durƙusawa shugaban da su ce don Allah ku ba mu malami. Ana zagin ku, ana ce ku mutashaddidai ne, ya ce mu muna son tashaddudin. Ce mu fa ana ce mana mutashaddidai ne, muna tsananta. Ce i ai da ma abin da muke nema kenan, ku dai ku yi haƙuri da mu, ku zo ku koya mana. Tsoho za ka sa a gaba ya zana kana ce masa ce kada ce Allah ya gafarta mala, ka ga tsoho na ce ɗan ƙaramin yaro, Allah ya gafarta mala, ka yi haƙuri da ni, ka san mu mun girma yanzu muka musulunta ba mu san komai ba, jahilai ne mu, sai ka yi haƙuri. Ka kalli ɗan ƙaramin yaro ka ce ikon Allah, don Allah tsofaffi mai kuke, tsofaffi mai za ku gaya wa Allah? Kuna hidiman 'ya'ya ku, kuna tara dukiya ku, kuna tara kaza ku, ba za ku je gari ba sai gari mai wutar lantarki, sai mai wurin famfo. Ruwa ma in za a je irin wanda sai ga mutum ya tafi da ɗan fiye watansa, shi ba zai sa na rijiya ba, amma wancan za su je su sha na rijiya. Su zauna su kwana abin nan kawai don a yadda da su, su je da magani, su je da gishiri, su je da ƴan kubbansu, su je da menene, suna talaka jama'a. Wannan su ne amilatun nasi ba kuma aikin banza suke don ƙarya ne. Ko da ba ka yi karatu ba ka ɗauki abu ɗaya, Annabi Muhammadu daga Allah ne, Annabi Isa daga Allah ne, to an soke saƙon Annabi Isa, yanzu na Annabi Muhammadu ne. A gari ba a gwamna biyu. In aka ce yau an yi sabon gwamna, wancan gwamnan ya koma gefe, ba gwamna ba sunan shi, sunan mutumin gari sunan shi, bai baka fuloti sai dai nashi. Kuma zai ce ma je ka tabbatar da na gwamnati a gwamnati can gwamna mai ci, ka je ka tabbata a san filin ka ne, bai iya baka. Amma da in yi ce ma daga nan zuwa can yi zaman ka, shi kenan fili ya bayu. Amma yanzu bai da iko, an soke shi. To tun ran da aka aiko Annabi Muhammadu an soke kowane sako. Kamar ran da aka aiko Annabi Isa an soke duk wani saƙon Annabi Musa, sai na Annabi Isa. Amma ka duba yadda America, Taiwan, mustashriquna suka watse triliyon ɗin daloli, suka turo philosophers so suke biya su a kan su harka al'umma. Mu ko dangin mu ne muna zuwa muna tare su, za su yi mu yi yare su, mu yi musu yare, sai mana yare, amma ba za mu iya koyar da su ba. Ko da ba mu iya yaren ba, yana kallon ka kai fata shi ne za a gani ya karɓe ka hannu biyu. Amma ba za mu je ba. Mun samu mu ce musu jahilai. Mu kuma a sharru daga jahilai. Mu kuma makiya Allah a fili ko. Tunda mai saƙon da aka ba mu, wanda annabi ce ku isar da shi, ba mu je mun isar ba. Ilimi kayan ilimi ba za ka ba da ilimi ba sai kayan yanga, sai an maka kirari, sai an maka menene, kai sai ma an biya ka. In ba za a biya ka ba za ka yi aikin banza ba, ikon Allah. Kai kuma nawa ka biya aka koyar da iyayenka? Nawa iyayenka suka biya? Addinin da aka ma kusan nawa ne sarakunan ko suka tara suka je suka ɗauko malamai daga can Makka suka zo suka koya musu, kyauta aka koya musu. Amma ko ba za ku koyar ba sai an biya. Za ka yi mana tafsiri, to nawa za ku bani in bar wa iyali? In na gama nawa za ku bani? An ku ba haka ba ku je jahilcin ku ya kashe. To waɗannan ka duba yadda suke ba da lokacinsu, yadda suka ba da rayuwarsu. Kuna mantawa ne in ban da wannan ka duba abin da aka faɗi a Ulul Himma ɗin nan, wani ƙaton wurin aiki ne, makaranta ce, ana fidda likitoci, ana fidda injiniyoyi, ana fidda duk abin da ake nema na manyan mai, amma tsakiyar wurin an sa ƙaton sambon ya kai mabiyi, an tanade ka ne don ka sha ruwan kwata, ka sha ruwan kwarin kunya, ka isar da saƙon Yesu. Ilimi duk da aka baka don ka je ka isar da wannan saƙon. Mu ko yanzu ka je makarantun mu na haya Islamic, shugabannin suka zo lokacin da za a yi mana rijista, abin da suke cewa ɗaliba, albishirin ku, yanzu haya Islamic an ciyar da ita gaba, ta karɓo, in ka gama ta za ka tafi soja, za ka tafi yan sanda, takardar ka daidai take da kowa, za ka je NDA, za ka zama accountant kai ma, za ka zama menene. Alhamdulillah, ku dage, albishirin ku, an riga an gama dukkan komai yanzu.
Mu muna son a tanade su su zama mabiya Muhammadu, su isar da saƙon Allah, da burin mu kenan. To an riga an samu su wannan yanzu. Yana gamawa yanzu nan za ka yi ta cikin yaran da suka mana sojoji nawa muke da su yanzu? Yan sanda nawa muke da su manya-manya? To amma ba mu da du'atu mu ce wane yau ya sadakar da ransa yana daji kaza yana karantar da al'umman manzon Allah. Wane mun kai shi gari kaza, wane mun kai shi gari kaza. Kai a ce ko da akalla kuma ko a Afirka nan mu ce muna da wani a gari kaza wannan a makwata yana can ya tara ɗalibai yana karantarwa. Ya ba da rayuwarsa yana daji kawai can zai mutu da matansa da 'ya'yansa duk suna daji. Ba wanda su ba ma mai tunanin haka. In ma ka ce za ka yi haka, ai danginka za su yi maka rajamu. Kana hauka ne? Addinin hauka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma su aikin da suke tukuru shine Allah ya ce ai kuma suna aikin banza ne. Wa'annan sun kasa aiki, su kuma wa'annan na banza suke aiki. Ba don tsarewar Allah ba a addinin musulunci malam da an riddar da mu gaba ɗaya. Kawai addini dai na Allah ne. Saboda haka nan ya mana fi duniya li kaunihim fi duniya ahadu ibadatin wa amali, suna aiki tukuru na bata addini. Walakinahu dai lamma adima shartahu, ya rasa sharaɗinsa, wa huwa al-iman, babu imani da Allah. Sara yawmal qiyamati haba'an manthura. Faqadimna ila ma amilu faja'alnahu haba'an manthura. Dukiyar maƙudan daloli da suka kashe da mai duk Allah zai mai da shi haba'an manthura don babu imani. To ayar kun ga kenan abu biyu za ta iya ɗaukan a lahira ne wannan, za ta iya ɗaukan a duniya ne. Sai dai na farkon can ya fi kama a lahira. Za ta iya yiwuwa ta haɗa guda biyu don dama ƙa'ida tafsiri idan aya ta ɗauki ma'ana kaza ma'ana kaza aka kalle su ba karo da juna. Da wannan ce ta ce eh, wacce ta ce a'a, to ba su tafi tare ba. Amma nan an yi magana kaza ta ɗauki kaza ta ɗauki kaza, zai iya duk ta ɗauki duka. Zai faru a lahira kamar yadda ya fara daga duniya. Ina fata an gane. Ya ce wa hadha ihtimalu, wannan fassarar na ƙarshe a ce a duniya ne, wa in kana sahihan, duk dai da magana ingantatta ce min haithul ma'ana, a ma'anan 100% take. Fala yadullu alaihi siyaqul kalami, sigan maganan ta fi nuna a lahira ne tunda yawma idin ake cewa wujuhun yawma idin. Ko to wannan yawma idin ya nuna ranar tashar kiyama ne. Bal sawabu al maqtu'u, am abunda yake daidai tabbatacce bihi huwa al ihtimalul awwal. Kun gane? Wancan a lahira ne za a yi wannan abu. Li'annahu qayyadahu bizarfi, tunda yawma idin aka ce wa huwa yawmul qiyama, ranar alqiyama ne. Wa li'anna al-maqsuda huna, saboda abin da ake nufi a nan bayanu zikiri ahalin nari umuman, bayanin ambaton yan wuta a dunkule gaba ɗaya. Wa zalika al-ihtimalu, wannan ɗauka ko juz'un qalilun in aka ɗauka a duniya. Kaga nan in a duniya ne jama'an wata wani zamani ne ban da wani zamani, yan jama'a ne, amma wancan ko yana magana umuman arnan farko da arnan ƙarshe ne aka tara gaba ɗaya. Wa zalika al-ihtimalu juz'un qalilun, wannan na ƙarshe juz'i ne karan bin nisbati ila ahli nar. Wa li anna al-kalama, saboda magana fi bayani halin nasi, ana maganan halin mutane ne a filin alkiyama. Za a rubu biyu, rabi yan wuta, rabi yan aljanna. Aka ɗauko bayanin yan wutan inda gishiya gashiya, yayin faɗowa mai faɗowa ko lullubowa mai lullubowa, alkiyama kenan. Falaisa fihi ta'arrudun, babu karo a cikin li ahwalihim fi dunya. Kun ga maganan ba ta karo da juna ba, shi yasa za ta iya ɗauka duka, amma mutabadaru haƙiƙa ne abin da ke ciki na filin alkiyama. Wa qawluhu tabaraka wa ta'ala, Bayan an gama fama a filin alkiyama, an yi duk abin da aka yi, hukunci ya tabbata, an zartar, an yanke. Tasla naran hamiya. Za su shiga wuta mai zafi. Hamiya ma'ana ai shadidan harruha, zafinta mai tsanani ne. Manzon Allah na cewa wutar can ta ninka wutan nan da 69. Sabai suka ce wannan ma ta isa zaraɓar taka. Tuhidu bihim, nan za ta kewaye su min kulli makani. Wuta gaba, wuta baya, wuta a ciki, wuta a sama, ko ina rigar wuta, wannan wuta, gidan wuta, shimfiɗar wuta, bangon wuta, rufin wuta, katifar wuta. Allah. Sau daga min kulle makani. Tuska ana shayar da su min ainin aniya. Daga wani ruwa, ainin ma idon ruwa ne da yake bulbulowa mai tafasashe, shadidatul harara. Shine aya, wata aya take, tunda aya na fassara aya, shine take cewa wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwil wujuha. Idan suna neman agaji, gaisu ba nabi da aka ce roƙi ruwa ba, ka roƙa mana ruwa, caca Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Bai gama huɗu ba, gari ya narke, ya rikice, ya yi shida, ruwa ya tsinke. Mutane a cikin ruwa aka je gida. Shine istighatha. Idan suna roƙon ruwa, suna roƙo a ba su wani abun da za su sha, su yi ji ɗan sanyi-sanyi, zafi, zuciya za ta fashe, azaba ta yi azaba, yughathu bima. Sai a kawo musu ruwa kalmole, kamar narkakken ƙarfe. Wa ya gane min ƙarfen da aka narka? Ni dai har yanzu ban taɓa gani ba, Allah bai kai ni ba. Ina ga in na tafi in je in gani kamar na yi fuzulu. Kuma wata ƙaddara ta kai ni in kewaya fante ka inda ake narkar da ƙarfen nan, in ga inda ƙarfe ke zama ruwa. An ce in an sa shi haka zai narke, kila in an kwatanta yadda roba ke narkewa wuta. Ko yadda in ka samu fetur ka sa soson nan a ciki ka ga ya narke fa ya zama ruwa.
Akaramakallah, in ka je ma'aikatar ƙarfe, inda haka ake zubo shi kamar kunu cikin waɗansu kwamame na ƙarfe na wannan za a bar shi ya daskare.
Eh. Kaman kunu. Na ƙarfe, wani ƙarfen ƙarfe kuma.
Akwai wanda ake suke gumagumai ne, akwai kuma wanda suke dunƙule.
Wallahi ban taɓa gani ba. Ni ba ban to malam.
A ma'aikatar ƙarfe ce da take wannan.
To yanzu wannan malam zai shawo? In aka yarfa mutum ina za shi? A tuso mutum a gawa ce to kaga dai wannan wutar ba ta kai wuta ba ce zo mu je ka sha wannan ai kawai suka kurfe ni da duka ku kashe.
Kai ko masu aikin wurin kayan ma da suke sawa na daban.
Kayan da suke sawa. To mana a ce mutum zai sha wannan abu. Ai malam mun bari. Mun shiga. Wato yadda ake karatun lahira ya yi kaɗan. Yadda ake maganan gidan azaba ya yi kaɗan, yadda ake maganan gidan aljanna ya yi kaɗan, har ba ta sawa mu gamsu mu saki jiki. Zuciyarmu wata ‘yar shakka-shakka ta waiko. Mutum ya yi tsaya yi aiki bil haƙƙi, bai neman sakamako, kawai aiki ke na son Allah ya gani. Wala wani ba ma iya mu gama maganar mu don Allah, don Allah, sai ga mutum yana kallon wani abu. Wallahi mallam yana kallon wani abu, ina jira a ce masa sannu da aiki, ina jira a ce masa mai ƙoƙari, ina jira a ce maka kai amma fa ka fafata, sannunka, a gaishe ka. Wala muna jira. Mun za mu zanna mai karatu, in mun yi sa'a mun tace karatu, mun tace karatu, mun gano mu gama yan koke-koke mu a matsayin mun shiga uku, to za mu gyara daga wannan, in an jima sai ka koma, sai mu ci ga ya koma.
Wannan sai ka ga inda ake sawara wannan ƙarfe za ka san azabar lahira.
Wallahi kai. Wallahi na akwai tashin hankali. To a ce ma mutum ya sha. Ya sha. Narkakken ƙarfen nan. Ko yanzu magana da ya na gajeje tun da za ka shi dai siffata shi kaman kunu, mun san meye kunu. Malam kunu. Ƙarfe ya zama kaman kunu. Hai, wannan Ka taimake mu mu gane. Ka taimake mu bayan mun gane. Kukan ce mun gane mun kasa aiki. Allah ka taimake mu mu iya yaƙini. Yaƙinin da zai samu canza rayuwarmu, domin tsoro ya sa ka ka fara gaskiya. Shine tsoron da ya amfane ka. Tsoron da ka ji tsoro, ka ji tsoro, ka koma aikin ka irin da jiya, wannan tsoro bai amfane ka ba kwata-kwata. Yugafu, ana kama su agaji bima'in kal muhuli, kamar narkakken darma, narkakken ƙarfe. Nan ba sai an yi magana ba. Aka ce eh, wanda ka yashwil wujuh, yana toye fiska. Ka san da suya suya, kalmar kanta ka san amsa kamar ce shawa. Da jin shawa ka san tana yi wani shushu haka haka yake toye fiska. Ko da mu ma da Hausa ai amsa kamar ce kalmar toyewa, kai da jin toyewa yana tuya, hasan ba abu arziki ne ba. Fa hadha sharabuhum yawmal, wannan shine abin shan yan wuta, shine abin shan masu taurin kai, shine abin shan masu saba wa Allah, masu saba wa Annabi Muhammad. Wa amma ta'amuhum, amma abincinsu sai dai fala hawla wala quwwata illa billah. Falaysa lahum ta'amun, ba su da wani abinci da za su ci illa min dhari, sai wannan dai mai kama da kayan zare. Amma ba da yinmu ne ba nan wancan da yinmu kamar zaƙo ne aka ce maka kaga ice ne, ba a kwatanta shi, sai dai a kwatanta shi da irin ina fentin nan wanda ake wanke fenti da shi, wanda in baka iya jiƙa shi ba ina iya fafe ma toye ma jiki. In aka watsa ruwan tsalle yake sama ya kama tafasa. To haka wancan zaƙo yake, idan ya shiga ciki aka samu aka shigar, haka zai dinga tafasa ya fatattaka ciki. Haka abincin wancan tare abin da ba tare ba zaƙo ice haka yake tafarfasa ciki ya fatattaka shi, kuma ba mutuwa. Ga hanji ya yi daidai, idan an ce wane zai ce na yaya ce na lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda bai da lada a can. Tunda an riga an zartar da hukunci a nan duniya za ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ma amfani, amma a can an riga an gama, an zartar da hukuncin kenan, rabon ka kenan, ba canji. Allah ka kuɓutar da
Amin.
illa min tare la yusminu, bai ba da kiba a jiki, wala yughni min jo, bai maganin yunwa. To mala hanji ya tarke, ina maganin yunwa, wace ta yunwa? Wa dhalika li'anna al-maqsud min at-ta'ami, saboda abin da ake nema daga abinci ada amrai, ɗayan abu ne, imma an yasudda ju'a sahibihi, ko dai ya magance yunwan mai shi, wa yazila anhu alamahu, ya kawo masa da zafin yunwa. Har musulunci da hikima yake, duk kuɗinka duk mulkinka, sai aka ce a shekara ka yi azumin wata ɗaya. Ko yaya ka yi azumi za ka san yunwa da zafi, don ka san illan yunwa dai zame ma wa'azi. Ka tashi tun lokaci kaza ba za ka ci abinci ba sai yamma. Isa don ka ji yunwa, kada ka ce za ka kwanta kai bacci, ka tafi zirga zirga, ka ji kishin, ka ji yunwa, ce to wannan yana jiran ka gobe kiyama, hankalin ka dawo cikin ka. Tausaya manyan wata. Wa imma an yusmina badanahu, mutum kan ci abinci don jikinsa ya kiba, min al-huzali, daga ramewa. Wa hadha ta'am, wannan abinci na lahira na wuta, laysa fihi shay'un min hadain al-amrayn, ba maganin yunwa, baya sa kiba. Hasalin abincin kansa azaba ne. Bal huwa ta'amun, Fi ghayatil mararati, abinci ne ya kai koli wajen ɗaci. Ɗaci kadai wannan ta ne ga ɗoyi. Wal khissa, da ƙasƙanci abincin. Wanda domin Allah la yu'adhibu azabahu ahad. Nas'alullah al'afiyah. Allah muna roƙonka ka kuɓutar da mu, ka tsira da mu. Wa amma ahlul khairi, amma ɗaya jama'a mutanen alkhairi, fa wujuhuhum yawmal qiyamati na'ima. Fiskokinsu gobe kiyama haka suke bulbul bulbul. Fiskar da ganin fiskar akwai nau'in jin daɗi a cikin. Ai qad jarat alaihim nadratun na'im. Wani haske na jin daɗi na gudanawa a cikin fiskar. Fanattarat abadanuhum, haka jikunansu za su fito da haske. Wastanarat wujuhuhum, fiskokinsu za su yi haske, ba haske na kyalli ba, haske irin na kyau. Ai ko abokan wasa za ka je na ce wani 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 haske kake, kana jin daɗi. Ce yi godiya ga Allah ce. Wasurru gayata sururi, mutanen nan sun yi murna, an sa musu abun da ke sa musu murna, ƙololuwan murna. Lissa'iha, ga ayyukan wannan rayin, radiya, radiyatun lissa'iha alladhi qaddamathu fi dunya, ayyukan da ta gabatar a duniya an karɓa. To Allah ka karɓi yan ayyukan yan kaɗan ɗin nan. Allah munanan ayyukan mu ka yafe mana. Allah ka ba mu ƙwazon da za mu bautata maka haka yadda da mu. Ka sa mana tsikewa, ka ba sa mu yi maganin sa ranmu da maganin shaitan, da maganin duniyan nan, da maganin hawa. Qaddamatu fi dunya min al-a'mal as-salihah, na ayyuka na gari. Wal ihsan ila ibadillahi, da kyautatawa bayin Allah da suka yi. Radiya, an yadda da shi duka. Idh wujiba, ta gamsu da abun da aka mata. Idh wujidat thawabahu, ta samu ladansa muddakharan mudha'afan. An ajiye mata, an nunka mata shi. Tunda ana ninka aikin ninkin kayan aikin alheri, wato ninkin har ya haura, tun da karanci abu ɗaya a ninka maka shi 10, karanci kenan na ayyukan ibada. Abin da ka yi na fi sabilillahi, in ya shafi na taimakawa addinin Allah ya ɗaga sama, to karanci za a ninka maka shi 700. Idan kuwa ka yi saboda Allah da ya kai saboda Allah, har Allah ya gani zai baka na wanda kai daga kai sai shi, to akalla ninka maka shi miliyan. Yanzu abin a ce mutumin da ya rufe ido ya bayar da tirela siminti aka yi masallaci, Allah zai ba shi tirela siminti guda miliyan. Inda a duniya aka ba mutum wani, ina za ka sa tirela siminti miliyan? Me za ka yi da shi? Wancan duka na ginin gidanka. To gashi mutum yana da kuɗaɗen, amma bai yi. Ƙwaran siminti ɗaya in ka bayar, in ka yi shi don neman yadda Allah, kuma ka tsaya ka ga an yi aiki da shi. Tun da kada ka je kana bayarwa kana yadda shi ka tafi ka yar ka tafi, in ka ba tsaya ka ga an yi aiki da shi. Ɗayan na za a ninka maka shi miliyan. Buhun siminti ko miliyan 1, a ya ishe ka gina gida a duniya. Wa ke maganar gida da wanda zai iya kashe mai siminti miliyan 1 a gidanka? Sai na tafi. Ai wannan zai iya ba da shi a lahira. Za ka ba mu ikhlas. Sai akwai kayan zuwa aljanna, sai dai ya zame. Kuma in ka yi, kada ka ji falalan abun ka saya ka yar, ka saya ka yar, ka saya ka yar. Ina fa tafiya wanda dole ka yi hankali inda za ka kai, ko kai za ka sauka ka kuɗi, ya kamata ka ga inda ka kashe. In ka ba da buhun siminti ɗaya, ka tsaya ka gani yaya aikin ake, To ga buhun siminti da Allah ko fasa shi na kallo. Ku fasa shi na kallo, a fasa, a sa shi, a dama shi, daga an zuba kankaren masallaci ga ce bin buƙata za ta biya. In na ga dama, ka ga dama ka taya su aiki, ka ga dama ka tafi abun ka naka ka biya naka. In ka tsaya kana ka taya su aiki, wannan ladan ka daban. Amma dai buhun ka ya shiga. Rodin ka da ka kawo kana zo ka tsaya ka ga an yanka shi, lankwasa shi aka yi, shimfiɗa shi suka yi, ka ga lalle an sa maka shi a masallacin da aka sa shi. A dinga Allahu Akbar a ƙarƙashinsa. Ana la ilaha illallah a ƙarƙashinsa. Ko yanzu ba a samu masu yi ba, Allah zai kawo masu yi. To dai ka riga ka bayar da shi da Allah, kuma ka iya abin da kake iyawa, ka bayar, ka bi ka ga yadda aka yi. Saboda kana kuma daga bayan aka juya su da Allah. Su da Allah suka juya kuma su da Allah. Amma dai kai wannan kai abin da kake iyawa. Saboda haka nan za a nuka idan wajen tawaba muddakaran mudha'afan fahamidat uqubahu. Wannan mutum zai yaba wa aqibarsa. Wa hasala laha kulla ma tamannahu tatamannahu, ya samu garin duk abin da take buri. Wa zalika annaha, saboda wannan rai fi janna, tana cikin wani gona, wani lambu ne mai ma'anar lambu, ba wannan ɗan ƙaramin lambu inda ake shuka albasa da menene ba, a gona ce makekiya. Yau aka ce maka janna, jannatul ganna, irin makeken gona, ga gidaje, ga dam, ga tsuntsaye, ga shanu, ga kifi, ga dukkan abin da ake nema na kayan sha'awa. Ita ce wannan janna. Jami'a ta haɗo li anwa'in na'imi kulliha, dukkan nau'unan ni'imomi. Aliya, maɗaukakiya, babba ce fi mahalliha a wurinta, wa manaziliha, da gidajen da ke ciki, kantama kantaman gidaje ne. Ginin Allah. Fa mahalluha, a inda wannan aljanna take, fi a'lal illiyina. Kitab al-abrar lafi illiyin. Can kolin koli daga wurin babu wani abu sai al'arshi. Ya zaki ta masa illiyin, kolin sama sama, to aljanna can take. Rufin ta can al'arshi. Ƙasa shi ne yasa aka ce ake cewa mutum in muka je Allah ka sanya shi daga cikin maƙotanka. Allahumma inna nas'aluka habla jiwarika. Muna neman ka alaƙa maƙotakanka, ka ba shi izini mu ka kai shi can wajenka, ina so ya maƙotace ka. Allah muna roƙa masa ka maƙotakantar da shi can wurinka. A aljanna al'aliya. Wa manazilaha wa manaziluha masakinu aliya, gidajenta gidaje ne kantama kantama. Laha ghurafu, tana da ɗakuna iri-iri. Na san ba za ku manta ba, akwai ko a aljanna akwai bukkoki. Bukka aljanna aka kwatanta mana wata bukka yayin da muka karanta Hadil Arwah. Bukka ce, amma bukkan ta wani lu'lu'i ne, za ta kai kilomita 60. Bukka za ta kai kilomita 60. Cikin kowanne kwana a bukka akwai mace. Wannan ba wurin zama ne bayan ka fita yawon shaƙatawa. Kai aljannan nan dole ta yi tsada. Yau ka kalli mai neman duniya, mai neman mulkin Najeriya, kaga kuɗin da ke kashewa. Kaga tsuguni tashi da yake. Amma mu muna neman wannan wurin an yi haka a kwance saɗau saɗau kawai mu ci abin da mu yi abin da muka dama suna ko muna neman wannan aljannan. Mu dai duba shi isa muke son mu yawaita karanta magabata mu ga irin yadda suke neman aljanna. Ko yanzu magana a haɗa ka wancan mai 80 kai mai izifi 2. Kuma ko an samu aljanna akwai bambanci. Dole za samu bambanci. Bai yi wa Allah adali ne ba zai kwiri da ba. Wancan ina da 80 kai kana da izifi 2. Dole samu bambanci. Ai ko ta aka ce da mai 80 da mai 2 din da ya ce kai Allah adali ne ba zai iya ba. Bai kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. In ji masu iya magana. Guraf ne, tanti ne aka ce gashi raman tafiyan kilomita mil ake cewa, ainihin mil 60.
Malam, mil 60. Ina jin lokacin Alhaji Bature ya ya kai jaji. Wannan ba wani zama ne ba, gida ne ba. A'a, kuka ce ka gaji da irin zama ga nan, bari ka shiga dajin aljanna, ka bari ka shiga gonan ka can, sai ka tar daga wannan bukka. In ka je dama matar da take ciki ta farko ta san da zuwa. Hawa ne, barka da zuwa. Ka yi kwanaki ka wuce ciki. Wannan ba ta san da wancan ba, wancan ma ba ta san da wannan ba. Ita kowace ta gyara wajen ta, wajen ta ishe ta. Ka gama ka ce to zan wuce, to sai kin sai yaushe, sai dai Allah ya kawo ni ba rana. Ka wuce wancan ma ka zauna nan ma ku gama nan ma a haka haka gama gaba ɗaya. Wata rana ka ce ka ina son zan koma gida. Ba in kana son jirgin sama ya zama jirgin sama, in kana son mota ta zama mota, in kana son a zo a yi gayya sai a halitto mala'iku su yi gayya su saka a tsakiya suna taimaka kirari har su kai ka. In kana son kawai ka ganka in ka ce ainihin subhanakallahumma idan ganka gidanka ko ka da gida, a ka dawo, barka da zuwa, barka da zuwa. Wannan shine a wannan aljanna. Maganganun da zaki ga ku duk a rubuce ne. Ba wai ana jan a'a, haka Allah ya faɗi wa manzon Allah, haka manzon Allah ya faɗi mana. In kana son littafi ka karanta Hadil Arwah, irin littafin ɗan za ka ga ninkin ɗan kaɗan na riko abin da ke ciki. Na biyu wata can ne kafin ƙara na riƙe ɗan wannan, na riƙe ɗan wannan, na riƙe ɗan wannan. Hai isa sahabbai da saka nan kaga suka saki komai, suka watsar da komai, suka tsaya duniyan nan kawai aljanna suke nema ta hanyar yi wa Allah aiki. Ba su neman mulki, ba su neman yabo, ba su neman dukiya, su kawai ya za a yi Allah ya yarda da su. Kaga Abubakar radiyallahu anhu an naɗa shi mulki, aka yanka masa albashi, yana bakin ciki. Shi yanzu karɓi albashi. Shikenan ana yanka a cikin albashin ma ya sake ragewa. A ƙarshe da mutuwa ta zo masa ce to kai, aikin da ya yi kyauta yanzu a yi gwanjon dukiyarsa kaf a zuwa ta baitul mali. Aikin da iwa musulunci a yi masa kyauta ne, Allah ya biya shi. Mayafin da yake rufa da shi da katifar da yake kwanciya a kanta mujazi shimfiɗa ce. Ya ce wannan abun da nake rufa da shi da wannan wanda nake kwanciya kai ba kayan gado ba, na gwamnati ne, a mayarwa da gwamnati. Ga kwanan cin abinci na, akushin cin abinci na, butata ta alwala da kuɗin gwamnati aka saya, a mayarwa halifa. Wanda na naɗa a kai masa ga bargo, ga katifa da zai dinga kwanciya a kai ta gwamnati, ga kayan cin abinci da nake cin abinci a kansa, ga raƙumin da yake ɗauko min ruwa shi ma na gwamnati na a kai masa. Ai kaga da aka rantsar da Umar ya kalli wannan yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka kamar ya mutu. Yace kai Abubakar, ka wahalar da mai biyo ka, saboda domin dole mutum irin ka. Ya kwa nemi Allah taimako ya danna shi ma kusan to ba za a ce ya ninka shi ba. Shi hadda ta kai malam yana tafiya da riga da maho. Faci malam. Ba riga ce ba, mayafi ne. Ana ce yayin da ya je ma sha face 20 da wani abu. Mu ɗauka face kawai, wani face ma fa fata ce. Aka ɗinki. Ba babu kuɗi ba a lokacin, duk ɗan da aka haifa yana ba shi kuɗin reno. Yana ba da kusan da muka lissafta littafin da muka karanta a Khulafa'u, kusan ana in mace ta haifi ɗa, ɗa ko namiji ko ɗa ko ya, za a bata miliyan 3 ta rene shi. Arnan da ke zaune a ƙasar musulunci ana ba su me kuka ce masa bayan mutum ya tsufa ɗin nan? Fansho ne ko? Fanshoniya. To shi bai aikin gwamnati a tun da dai ka wahala, ka yi hidima wa ƙasar musulmai, ka biya jizya, ka yi wane ne, yanzu ka tsufa, ka kai bara, ka dinga zuwa kana karɓar na abinci haka mutu. To amma shi ne isa bai duba shi. Ana abincin gidansa bai ciwa. Bai ciwa abincin gidansa. Hikayoyi ga sunan da yawa malam, ka duba ran da wani dawo daga yaƙi bai dawo. Ya zo da albishir ya zo ya kawo masa, ana ganin sa an dafa abinci ana raba wa mutane. Shi ke raba da kansa. Yace kuma can kai ba dafa da kai ba.
Gidana za ka je ka ci abinci. Ya gama raba mutane abinci da ya ce muka tashi muka tafi gidansa, aka kawo min gurasa. Malam, gurasan da beza ake cinsa, ina gishiri na mai kuru. An ka ɗauki gurasan ka gutsura, ka ɗauko wannan bezan ka haɗa ka tauna, ayo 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 ayo, bismillah mu ci abinci. Ya ce na ce sau ɗaya, na ce kai, abincin da ke jakata ya fi abincin sa daɗi da guzuri. Ya ci kayan shi. Aka ɗauko ruwan surki, aka kawo irin surki da aka surka, shi ma zai sha jus ɗinsa, zai sha daɗi. Ya kama ƙaƙije na ɗanɗana, na ce kai, na ƙoshi. Sannan ya koma gefe, me kawo ka? Me ke faruwa? Ya labarin hanya? Ya wane? Ya maganan yaƙi? Ya maganan kaza? Ya maganan kaza? In fa shugabanci za ku yi irin na wa'ina za ku yi a matsayin ku na musulmai. Baka ga Allah ya bashi nasara ba, irin wata nasara wanda ba tarihin Umar muke yi ba, amma ko da fita mai tarihinsa. Yana kan mimbari fa yana huɗu ba fa aka nuno masa can irin Jakistan ɗin nan, Abraz menene, Turkistan wane ne can fa ƙasashen ne gano tafiyan wajen watanni bai na kan mimbari a Madina, sai Allah ya nuna masa wuri. Kamar irin abin da za a ce yanzu ɗin nan, kaga ana yaƙi da kyamara, kana zaune nan kana kalla yadda ake, kana magana da fari, yaya saki wuta mana, ce ai bana gani. Shi ko ina nan yi kalla, sai ga yana cikin huɗu ba huɗu ba ta juye kawai, ina cewa wane ya firgita ga arnata, wane dutse tsariya aljabar. Nan take askarawa aka kwanta ƙasa. Ashe biyo su aka yi. Sun wanda suka biyo su ina suna zuwa kawai suka ga ina mutane na suka yi nan ku sun ɓace a dutse, suka ba da baya, suka bi su ta baya. Mutane suka ce, kana mana bayani, kana magana sariya, sariya yana bakin daga. Ya ce ai shi ne ai shiru. Sai gashi ya dawo ya ce ai ina ba da labari lokacin da aka yi daidai lokaci kaza, wuri ya rikice mana, sai muka ji maganan Umar yana cewa dutse dutse, muka shiga dutse, sai gashi aka aikata kaza. Sautin ya ji sautin nan, shi kuma ya yi magana ɗin. Malam, mun ba Allah ko du'a yi muka yi saka ga Allah ba ka. Mun ci haram, mun sha haram, mun saba alƙawari, mun yi ƙarya, mun yi menene. Sannan ga ƙarya kan ƙarya, mu ne masu tsoron Allah. Ina tsoron Allah yake? Mun kasa riƙon amana da abin da ke hannun aljanna. Tun daga duniya kusan su sun shiga aljanna. La gurafu min fawqi gurafi, a saman gida kan gida gurafu mabaniya yashrafuna minha ala ma abdallahu lahu. Suna kallon abin da Allah ya tanada musu. Aljanna yana kallon gidajensa duk da suke min alkarama. Aljanna qutufuha daniya, abubuwan tsinkan aljanna kusa suke. Bishiyan an umarce ta, in ka kallo ɗan da kake gani ba sai ka hau ba, kana kallon shi kana san sharan sa kai yayi kasa. Ga su da yawa. Ka duba da ke so ka tsinka, kana tsinka wani sai ya bullo a wurin. Ka tsinke wannan wani ya bullo a wurin. Ko da za ka dinga tsinka kana yarwa kai na yara, ka tsinka ka yar, sun yi ta bullowa kenan, sai ka tara da yawa. In ka gaji ka ce kai alhamdulillah, sai duk su bace. Tana can nesa, an kana buƙatar ta zo ma kusa. Ba ka hawa, babu wannan tururuwan kan bishiyan da za ka hau ta biyo ka da cizo ƙuriyo ƙasa, babu shi. To baka ma hau ba. Qutufuha daniya. Na zaune zai tsinka, na tsaye zai tsinka, har na kwance zai iya tsinka. Kuma wurin amintacce ne, ba mai cizo a wurin, ba macizai, babu rina, babu sirnako, babu nau'in, a'a, lafiya, alheri ne zallan shi a cikin aljanna. Ba ɓace rai, ɓace rai ya ƙare, ka gama wahala a duniya. Yasa aka ce duk wanda zai je aljanna ba zai ji daɗi a duniya. Duk wanda ya miƙe kafa ya hole a duniya na zai yi abin da ya ga dama, ka tabbata ko da ya samu aljanna. Ba zai same ta.
Ba kuɗi ne jin daɗi ba, ba mulki ne jin daɗi ba. Don da mulkin jin daɗi ya da Umar ya ji daɗi. Inda kuɗi jin daɗi ne, Abdurrahman bin Auf da ji daɗi. Kuɗin na bauta ne. Iya dukiyarka, iya wahalarka, iya mulkinka, iya hidimarka. Aiki ne aka ɗora ma, aikin al'umma ne, hakkin al'umma ne aka jibga ma, za a tambaye ka shi. In ka yi abin da ya dace, ka ga abin da ya dace, in ba ka yi ba kuma to. Kuna sani cewa ce in maganar mulki ne, duk wanda ya mulki ko da adali ne zai zo amfani. Kuma hisabin sa kan siraɗi za a yi masa. Za a kaɗa shi kowace gaba sai ta tsinkewa. Ina kaza sai gashi, ina kaza da ka karɓi kaza mai kai da shi kaza, ina ka zuba kaza kaza, iya kai da wani kaza kaza. In ka ce aka yi wani na cikin kaza, ya ce ban sani ba Allah. An kuma na sani kafin ni sani. Gaskiyar ka za ta kwance ka, to daga nan za a kwanto ka ka tafi inda za ka. Amma dama za ka zo amfani. Ko kai adali. Wannan yasa ka gaba gabata ba sa son mulki ko kankane, sai dai dole. Dole. Ɗauki Abu Hanifa. Kasan sai da aka masa bulala akan ya alƙalanci, duka sosai yake sai yawo. Aka shimfiɗe shi, aka yi masa duka, aka yi masa ligis akan ya ci ba zai ba. Aka jefa kurkuku, ya ce ta fi nono wani. Bayan ya warke a mai aka ce to aka sake ɗauko shi, ai dai yanzu dole ka kai ko ya ce me zan yi? Ai na ce maka ban cancanta ba. Halifa bai san yadda zuciyarsa ta ɓaci, ce ƙarya kake, ka cancanta. Ya ce masha jama'a ku zama shaida. Maƙaryaci ya taɓa alƙalanci. Wa ya ce min maƙaryaci? Sarki ya yi min shaida ne maƙaryaci ne. Shi kenan kawai dole a sake ni. Maƙaryaci ba ya alƙalanci. Ni kuma daga ita kanka ka ce ni maƙaryaci ne. Dole ka sake shi daga nan. Yanzu kuma application za ka rubuta, sannan ya zama kana da minista, kana da sanata, kana da wane ne, gwamna na bayan ka, me na bayan ka, su za su daddama ma. Sarkin garin kuma ya ce a baka ka cancanta. Ka raba wasu kuɗi, ka raba menene, kuma ka zo ka ce kuma wannan mulki shi za ka je aljanna da shi. Sannan da za ka yi wannan fafutukan ma ka kamanta. Ai kathiratul fawaki, aljannan na da kayan marmari da yawa da yawa, alladhiza almusmira, da daɗa ga yawan 'ya'yan itatuwa, bithimari hasana asalatu tanawuli. Hatta in kai ɗan kasuwa ne kana so, to ai yanzu kuwa yadda kayan itatuwan nan, ina ma da kasuwa in je in sayar, shi kenan sai haɗa ma kasuwa. Kai tirela tirela ka je ka sayar, ka sayar, ka sayar, ka tara kuɗi, ka tara kuɗi. In kana son kai abu na da tunda kana son abu nan, kowanne mutum fiha ma tashtahi al-anfus. Ɗan kasuwa da ya saba da kasuwa zai je kasuwa, akwai kasuwancin. Amma aka je a ƙarshen kasuwar sai Allah ya turo da wata iska su canza, su daɗa haske, su daɗa menene, da shi da matarsa ƙarshen su dawo gida ba su gane juna. Ha, ke ce wancan? A'a, yana baya baya da ita, ita tana baya baya da shi, saboda duk sun canza halitta, an canza musu halitta. Aljanna jama'a ba ta sifatuwa sai da yadda annabi ya faɗi, fiha ma la ayn ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Haka ya ce wanda ya ganta aljanna. Yadda ya shiga ciki ya dawo ya ce aka ce masa ya labarin ka ga aljanna, ya ce kai ba ta sifatuwa. Ciki akwai ido bai taba gani ba, kunne abun da bai taba jin labarinsa ba, ya za ka yi ka ba da labarinsa, zuciya ba ta taba tunana shi ba, za ku shi gidan aljanna. Saboda haka kawai dai mazaje falyata saban il mutasabiquna, mata mu yi gasar nema, kowa shi zai nema wa kansa. Wa laysa lil insanu illa ma sa'a. Ba za ka je aljanna da babanka ba ko kakanka ba ko wane ne ɗinka ba ko ƴarka ko mene ɗinka, ka tsaya ka yi aiki tukuru. To in kun yi sa'a ka yi aiki sun yi aiki, kila Allah ya haɗa ku. Amma ba ka taɓa shiga ka ce za ka ci albarkacin iyayenka, daɗe ba ka shirya ba. Ina iya hutar da kai ma ka je wajen malam bincike. Annabi ne da cewa Fatima, ya ce ya Fatima binta Rasulillahi, wallahi la aghni anki min Allah shay'a.
Fatima, in za ki zage ki aiki ki aiki, wallahi ban iya tare miki komai wurin Allah. Bayan ya gaya wa babbansa haka, ya gaya wa gwaggonsa haka, ya gaya wa kabilarsa haka, ya gaya wa Larabawa haka, ya ware gidansu ma ya gaya musu haka. Kar ku daina ganin ni manzo Allah ne ku zan kare muku wani abu. Kowa ya tashi fashtaro an fusa. Aiki za mu tashi muna aiki, ba za ki ce mijina na yi ba, babana na yi ba, ke ina naki, kai ina naka. Ba maganan ka ce to ai mu ma yi du'a'i, Allah ya taimaka, Allah ko du'a'in ka bai so. Wanda ya aiki ne zai du'a'i ya karɓa. Idan baka aikata kawai ba, ko du'a'in ka Allah bai so. Ay taqabbalu Allah min ay al'amalu salihu ne yarfa'u. Sai kayan aiki na gari zai ɗauki du'a'i ka. Muna da masu du'a'i, su aikin su du'a'i, su yi wa wannan, su yi wa wannan, su ina suka samu masu laifi iri idan na kallo. Aiki za mu tashi mu yi. Annabi ya yi aiki, kace za ka koma ka zauna? Ko ka yi karatu dole ka tashi a aiki da kai, ko ka ba da kuɗi dole a aiki da kai, a yi aiki da kai, a yi ta tayi kawai. Ainihin ta bakin wancan da tuje ke cewa morora kawai, duk inda muka aiki alheri mu taɓa, duk inda muka aiki alheri mu taɓa, muna ta tsinta. Lokaci ya ƙure, lokaci ya ƙure. Ku kam yara kuna nan a bakin daga, kuna nan da kada ku bari ku yi irin tsofan ku, tsofan banza. Muna nadama akan abin da ya same mu. Muna son mai aiki yanzu, mun gano ga abin yi, malam ba dama, ƙarfi ya ƙare, ya tafi inda ya tafi. Lokacin mutuwa ko yau ko gobe, ko kuma mutuwa ko yau ko gobe, amma an fi sa rai gare mu. Mu ko da ba mu mutu ba, mun kusa tsayawa da aiki. Wallahi ko baka mutu ba, ta kai kawai sai dai ka dinga kallo. Za ta kai matsayin in ka fito da kanka daga ɗaki ka yi ƙoƙari, baka janyo mutane sai an ɗauko ka ba. Kaga lokacin ka ce Allah ka karɓi raina kawai, tunda ban da amfani. Me ya rage mana? Ga yanzu yadda ake kwararrabewa da wuri. Bi haithu yanalunaha, inda suna tsinkan 'ya'yan itatuwan nan ala ayi halin kano. A duk inda ka kasance za ka yi tsinkan icen, zuciyarka kawai yake bi. An jona shi da zuciya, yadda zuciyarka take so haka zai zo maka. An yi menene ko yanzu ba ana connection a me kai laptop, a ce maka kana ana jarrabawa, ana shigar da jarrabawan tana maki. Ana gama jarrabawa, ana son a faɗa ce ga makin ɗinku. Ana iya gama jarraba yanzu a ce to ga makin ɗinku, ga na ɗaya, ga na kaza. Kana lacca, kana lacca, ka gama lacca a ce to ga ta an yi tafin ɗinta. Me son ya tsaya gashi. Kayan mazakira sai da ce to ko kana da gyara a mazakira ka ɗan gyaggyara, amma kana to haka harkar lahira take, an riga an jona an shirya abu kawai haka yake tafiya. Falilahi al-masalul a'la. La yahtajuna an yas'adu shajara, ba su da bukatan hawan ice. Aw yasta'asi alaihim minha thamara, ko wani dan ice ya gagara. Haisa idan muka je gona za ku ga karatu muke zuwa ba. Wanda ko da ba riba gonan nan ma ce a ce mu je mu ga muna rikici akan ɗorowa. A rasa wanda ya hawa, ko muna son mu sha ɗorowa. A samu wani ya hau, wani ya hau yana kallon da sai dai mu samu sanda mu dinga je hota. Sai to yanzu ku kalli wannan, kaga icen duniya kenan, na lahira ba wannan. Wannan da aljanna ne, kun ga ɗorowar can da muke son wuraɗo da sai ta taho ƙasa masauka. Wa fi kulli shay'in aya. Wanda ma bai taɓa zuwa ba, irin zuwa abin da nan kayan watsi, duk inda ka shiga akwai abin watsi. Tun da an kana karatun Qur'ani yana magana a birni, yana magana a daji, yana magana kaza, dole ka zama ko ina kana da ilimi. Kana da ilimin birni, kana da ilimin dazuzzuka, kana da ilimin dabbobi, kana da ko ina a ce kana da wani ɗan kaso ko ba yawa. Ko du'a'i za ka yi, ka san me za ka roƙa. Ka dubi lokacin muka gano mangoro, lokacin da muke zuwa wannan, ku ta jifa, ku ta jifa, a samu wata bishiya mai irin tururuwan da ta sama ba ta hawa, duk wanda ya kuskura hawa yanzu da zai rikito ƙasa. Sai sanduna ku ta jifa. Kaga da a can wannan tururuwan ba ta.
Tunda ba abin da ke ci zuwa aljanna. Kuma sannan bishiyan ka gan shi can ƙarshe, in ka auna a ranka kana son shi, sai su hau masa. Ta yi ka tsinka. To shi kenan, yanzu ko kana sallah, in kana roƙon aljanna, ka san me kake roƙa. Idan kana ba da ka san wai me kake nema ne a lahirar nan. A aljannan nan la tasma'u fiha lagiya, la tasma'u fil janna lagiya, ba maganan banza a aljanna. Yan aljanna dukkan suna son junansu. Ba ka cin wani abu illa qila salama salama. Ba magana wani bata maka ima magana ka ji kamar ya watsu ma wuta. Kalimatu lagawi wa batilin, ba ka jin magana banza a ciki, fadlan a anil kalamil muharrami, ballantana kuma faɗi haram. A can aljanna ana jin daɗin kiran sunan Allah sama da yadda ake jin daɗin numfashi. Domin hatta za a zo da wanda ya fi kowa iya tasbihi a duniya, Annabi Dawudu alaihi salatu wassalam, wanda je yana tasbihi, inda yana daji ya fara du'a, ya dabbobi zaka suna farkowa, zaka dabbobi suna farkowa, zaka tsuntsaye suna sauka a ƙasa, zaka suna amsawa tare da shi. Har muna magana a aljanna, Allah zai ce Dawudu, ice da baka ya Allah, zo kai musu tasbihi su ji tasbihin ka. Ya ce Allah, ai nan aljanna ne. Ba zai ce ina an ninka maka wannan murya. Ya zo a daɗa masa murya ya fara tasbihi. An ce mala'iku sai sun tsaya daga aiki. Mala'iku masu aiki kowa sai ya tsaya yana sauraron me ke faruwa na yau aljanna. Ko wani bawa ne daga cikin bayan Allah ke tasbihi. Kai, in mutum bai shiga aljanna nan ba, abu bai yi ba. Wallahi ma na ce mutum ya zo duniya nan ya wuce bai shiga aljanna ba, kai ya tabe. Tunda in ba nan mutum ya samu ba, ina fa wancan gidan kenan. Allah ka karkatar da tunanin mu. Allah ka shiryatar da mu. Allah ka tsayar da mu tsayin daka. Bal kalamuhum, maganan yan aljanna, kalamun hasanun nafi'u. Magana ne mai kyau mai amfani, mustamilun ala zikirillah, ya tattaro ambaton Allah, wa zikiru ni'amihi mutawatira, da ambaton ni'imominsa a jere alaihi, wa ala adabil hasana, maganganunsu ina kan tarbiyya mai kyau, bainal muta'ashirina, tsakanin abokan mu'amala, alladhi yasurru alqalbu wa yashrahu as-sudur, mai dada murya, mai dada zuciya. Banda za a ga lokaci ana magana dan aljanna, kai kace shi kadai ne gidan aljanna. A kana son jama'a za ka ci ziyara, kana so ya ka je gidan annabi, ai akwai gidaje a cike, akwai menene, za ka je kila ka yi watanni a gidan kana so, ba tare da ka abin nan ba. Za ka je ka ga Ummul mu'minina, za ka je ka ganta. Ke ce Ummul mu'minina, eh, kai ne ɗana baki na kinkinau. Allah sa haka. Za a sanar da sunayen mu. Ya ce zai gane mu. Zai gane mu, ya ce ina cewa na so na ga yan uwana. Suka ce ba mu ne yan uwan gaba maza. Allah ce na yan uwana ba su zo ba. Za su zo daga baya. Ɗayansu zai ba zai iya ba da duk abin da ya mallaka don ya gani. Kai yanzu aka ce maka ga annabi can sai ka ba da kaza, ai za ka ba da, in dai ba damfara za a yi ba. A je ka a duniya ce ba za a gan shi ba, ƙarya kake, damfara na za ka yi. Amma wallahi da gaskiya da zan iya baka, ko yanka ne ke yanka ne ga annabi. To sai dai ƙarya ce. Mai shi sa ba za ka yadda ba. To za ka je ƙarya nuna masa wannan ɗanki kenan kaza. Za ka je ka ga Khalid ibn Walid. Za ka je ka ga Abubakar. Umar kake son gani, ka je kai ta ziyara ka kwanuka ne ba iyaka, ka ɗauki shekaru kana yawo. Wata rana kai ka ce kai zan koma gida kuma. Zan koma gida shi ke sai gida. Wanda kake so ka gani abokinka, in dai har ya samu aljannan za ku zaɓi tare. In ko bai samu aljanna ba za a ce maka ina wuta. Wanda kake magana, eh, in ka duba aljanna ba ka ga inda yake ba, in ka neme shi a wuta ka ga sunan shi sai. Shi wani ya haka ya kashe, ai dama ina bin ku ne, gaskiya ba na tare da ku. Ba da maka yau. Za ka tambaye shi dole ba ka amsa, ga mala'iku za su tsaya zai ce to an tambayan ka. Dole ka ba da amsa.
Mutawatiratun alaihim alal akhirah bil hasana bainal muta'ashirina alladhi yasurru al-qulub wa yashrahu as-sudur. Fiha a aljanna akwai ainun jariya. Akwai idon ruwa mai kwararawa bai daukewa dausayi ce aljanna. Wa hadha ismu jinsi. Wannan suna ne na jinsi idon ruwa. Ka san akwai na zuma, akwai na nono, akwai na madarar ruwa, akwai na giya. Giyan dafuwan kunfa ya kuno ne. Ba dafuwan inji ba ne ba. Ba haɗin inji ne ba. Haɗi ne na zamo giya ta zamo. Ai fi al'uyunul jariya. Idon dunan ruwa na nan barkatai iri-iri mutanawwi'a allati yufajjirunaha wa yusarrifunaha, suna juya su inda suke so kaifa sha'u wa anna aradu. Idan akwai wani wuri a gidan aljanna da kai nan wuri na so ya zama rafi, kawai ya zama rafi. Inda abin da kake so. Nan wurin kawai ya zama rafi, ka za ka ji ganin ruwa ana shi kenan sai ruwan ya kauce sai koma wani wuri za ka yi. Yadda kake so haka aljanna nan za ta yi. Sannan bayan nan a sa a mako za a je ga Allah. Ganin Allah kuma ya fi aljanna gaba ɗaya. Shi ne kwatankwacin wannan ranar juma'a da ake zuwa a taro ɗin nan. To juma'a can shi ne za a je ganin Allah. Allah zai sanar a je a gaishe. Allah zai bayyana ya zo ya zauna da bayansa ya tattauna da su. Ya yi magana da su, su yi magana da shi. In kana son ka tambaye shi, ka tambaye shi. In ma kai sarkin kunya ne sai ka ja kira sunan ka wane wane. Kana wani waige waige ni ne kuwa mala'ika su ce kai da kai ake amsa. Labbaika ya Allah. Me yasa lokacin da kai kaza kana noke noke ka aikata kaza ka aikata Allah baka yafe ba ya ce ba ai na yafe ma yasa ga kana ana magana da kai. Kai yanzu wannan hirar ta wuce da mutum ai yayi asara. Dan Allah kai ka halice mu a wannan zamani. Allah ka yi mana yadda za mu ganka. Muna so mu ganka, muna so mu shiga aljannan naka, muna gudun fushinka Allah. Fiha sururu akwai gadaje marfu'a kantama kantama gadaje. La ta tasawwur. Wasu ku duba ku gani fa ana magana ba ana magana gadon Bilkisu ba. Eh, wala ha arshun azim. Ina arshuna aljanna. Ma irin na Bilkisu ba, mai girma kaza, mai menene kaza, menene na gado na aljanna. Wasururu jam'u sariri wa hiya al-majalisu wuraren zama al-murtafi'a fi dhatiha. Su karan wurin kansa daban ne, sannan gadajen daban ne da kujerun wa bima alaiha da abun da ake lulluɓe gadon da shi min al-furushi na shimfiɗo allayyina alwadi'a. Idan wata rana Allah sa ka ziyarci gidan ɗan uwanka cikin attajiran nan, ka je kana taka mai kafet, ka je kana nutsewa a kai kujera, in ka zauna ka ɓata a ciki, ka kusan ɓata a ciki, ba ɓata sosai wanda yawa, ka ga ta tafi lo. Abinda za ka tuna na aljanna ya ninka wannan. Wannan mai kujera shi kansa mai gidan cikinsa tsoro yake, ko yau ko gobe ana iya faɗo masa. Zai tafi nan da Abuja sai da ɓoye-ɓoye. Za shi Kano sai da ɓoye-ɓoye. In ba haka yana shiga hatsari. A aljanna ba wannan. Don haka nan rabu da na duniya ne mina lahira. Shi ma ɗan uwan naka da zai dakata shawara ka ce kai ka rabu da wannan ka nemi na lahira, ka rayu kamar yadda kuwa ke rayuwa. Al'umman Allah na buƙata kamar yadda shi zuwa ga Allah zai canza ma wani. Ka tara da ka ce Allahumma haza minka wa ilaika. Ga wuraren da za a yi aiki nan barkatai, addinin kansa na buƙata, al'umman manzon Allah na da buƙata. Ba za ka tara su ne ba ka ba wannan dubu kaza, ka ba wannan dubu kaza, a'a ka yi musu abin da zai musu amfani ne. Suna da buƙatar asibiti, ko da suna da kuɗi ba asibitin da su je su yi sha magani. Suna da buƙatar makarantu, yau makarantun ka kalla, ana dai maganar makaranta makaranta, duk in ka bibiya makarantun ba sa hannu. Duk wata makaranta ta kirki da ake biyan miliyan 1 a ta Sai ka bincika ƙarshen ta ba ta mu bace ba. Ma'ana ba ta musulmi ce ba. Ba ta musulmi ce ba, ta wani ce can nan ne inda ake kai musu miliyan 1, miliyan 1, kaga har an ciki ana rijistar ta kahirai ce. To mu me yasa ba mu da irin wannan? Kai yi ta mana kai don neman yadda Allah da ita. Ba an ce ka bayar kyauta ba, mai ya zama al'umman musulmai ta su ce. ‘Ya'yan musulmai za su amfana, al'umman annabi za su amfana. Jama'a babu sana'o'i, babu ilimi, babu kaza, babu kaza. Wa akwai kofuna mawdu'a zube masu tsada na garari. Karbu da tangaran ɗin duniya ci menene? Cibar kallon mana akwai can cibari kallon sosai. Akwai kaci ma ka kalla. Eh, na duniya ina ma gori, ina ma gori. Ka ci abincin ka daina kallon masa ainihin tangaran. To wancan na lahira ci ka kalla. Ka zauna da duniya akwai alaman gori. To me yasa dan ka bani abinci a tangaran ɗinka kan kalla? Eh, ke da ganin maganan ba kanta ci bari kallo. Wancan naka ne, ka ci ka kalla. Na zinariya ce. Ai awanin ma'ana kofuna ne, ma'ana masakai ne wurin da ake sa abinci da ake sa ruwa, mumtali'a min anwa'ila, suna cike da kayan shaye-shaye da sosai-sosai, allazi da daɗaɗa wanda ba gasa ciki. Ba su ɓata ciki, ba su sa ɓalsa, ba su sa hawan jini, ba su sa kaza, ba su sa kaza. Abinci ne lafiyayye. Kada wata fi baina aidihim, an zo an ajiye musu a gabansu kuma ba rana ɗaya ba, kullum. Wa uddat lahu, an tanada musu shi. Wa sarat ta talabihim, yana ƙarƙashin ainihin neman su wa ikhtiyarihim. Banda nan ya tofu biha alaihim wuldan, yara ke kewayawa a kansu, halittan can ne ba sa tsufa. Kamar nan a duniya aka ce maka ga hotel, ana ɗaukan tsoho a hotel? Ba a ɗaukan tsoho a hotel, ba a ɗaukan mummuna ma. In namiji ne sai kyakkyawa, in mace ne sai kyakkyawa. To waɗancan halitta ne na Allah, ga sunan masu kyan gani, masu iya shiga, masu iya magana, masu iya mu'amala, haka suke yawo da wuce. Halitta ne na Allah. Ya tufu biha alaihimul wildanu al-mukhalladun. Masu zuwa manyan hoteloli, in kuka shiga ciki kuka ga irin abin da aka tanada, ku tuna aljanna. Ka ko kashe kuɗin ku wuri. Ku nemi ku taimakawa al'umman Annabi Muhammadu da kuɗin. Sannan an kun tashi taimako, kada ku ba maroƙanku, a'a, ku bayar da shi inda asalin al'umma za mai rai wacce za ta fa'idanta ta taimaki jama'a da su. Za ga hatta kayan da ake sawa, mai musu kwalliya daban ko a duniya, mai musu kwalliya daban. A wannan za ga ana kan in wata ta kuskure ta yi wani giggiwa ta ɓata kayan ta, yanzu nan a iya koranta. A keɓe ta gefe a yi mata tatas. Yanzu wani ɓata kayansa ko wata shiga ba haka za ga abu na nesa mai kula da shigarsu daban. Kuma duk da kuɗin ka ne. Ba dai ka kalla ba, ka hau masu kan teburi, ka kalli fitilunsu, ka zauna a kan kujerunsu, duk a kuɗin ka ka zauna. Sai an ci da su, ba nan da ake sai maka ba, me nawa ake sai da kwakwakwala nan? ₦300. ₦50. 150. To a can kila hotel ɗin wannan ce ta wajen, amma sai ka sata a 1,000. Kana jin sauran 900 ina suka tafi? Su ne kuɗin teburin nan. Da kuɗin wannan wacce ka kallon, da ka biya. Da kuɗin fitilu, da kuɗin kafet ɗin, a nan a jikinka za a fitar da su. Wanda da mutuwa waje kai ka je ka samu irin na kan hanyar nan ka sha, duk ɗaya ne ba bambanci, wuri ɗaya ka yi. Amma wancan saboda a shimfiɗan nan da menene ka biya su. Amma mu bar maganar wannan, ko a tattalin arziki ma bai kamata kai wannan ba. Amma mu koma na lahira, akwai na Allah musamman, waldanun mukhalladun.
Isa Allah ke ce mana idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Inda Allah sa idonka ya ga can Allah da ka ga sarauta mai girma, da ka ga jin daɗi inda ke jin daɗi. Wannan duka wahala ne, musiba ce. Nan inda kake shan abinci, inda kake wani na fakon kashi, kuma in ka fito waje ya rufe kai samu kuɗi, amma ban da can aminci ne, salam salam, ba sauran aiki, ba sauran bijin tsoro, ba sauran za a yi ma juyin mulki, ba sauran za a karɓe, ba sauran za ka tsofa, kaje kenan. Allah wa namariku masfufa, ga matasan kai nan na jingina daban-daban a jere, ai wasa'id min al-harir wal istabraq, al-harir ne rigansu da istabraqi wa ghayruhuma mimma la ya'lamuhu illa Allah. Ba wanda ya san kamanninsu da irin yadda Allah da ya faɗe su. An koma magana annabi fiha ma la ayn ra'at, ma la an mana tanadi. Kun san wani ikon Allah, mun fa mutum ya mutu sai an nuna masa gidansa aljanna, an nuna masa gidansa na wuta. Idan dan wuta ne sai an nuna ga abin da aka tanada maka a can, ga abin da za a baka, ga matan da su baka abinci, ga hotel ɗinka, ga menene ɗinka. Amma yanzu tun da kai matsiyaci ba kai komai ba, baka bi Allah duniya ba, an soke, an rufe, sai dai a ba wani. Shi kenan sai a nemo gidan wuta, ga mala'ikun azaba, ga mai dagwalon abin sha, ga wancan zakon ɗin, ga wannan zare ɗin, ga kazamta, ga menene, ce yanzu ga gidanka. Amma sai an tada kiyama, ci gaba da kwanci. To kun ga muna daidai lokaci, lokacin da ya wuce kafin halicce mu bai da iyaka, lokacin da zai wuce mu nan bai da iyaka. Kaga ɗan tsakanin nan shine namu, 60 ɗin nan ko 70 ɗin nan shine namu da za mu samu wata rayuwa. Idan muka bari wannan rayuwa ta tafi a banza, shi kenan mun gama asara. Yan uwa, ku dinga yi mana du'a'i a ɓoye, a bayan ido. Ku mana du'a'i khasa, ku yi mana du'a'i am. Mu da muka rayu a wannan zamanin khasa, yadda muke kara kai na cikin masallacin nan, ku roƙa mana Allah wayan uwanmu. Bayan ku roƙa mana Allah, sannan ku roƙi kuma na musulmai gaba ki ɗaya. Ta bakin wani yaro na ya bani mamaki, ce min, mallam za ka je aikin hajji? Ce ya ce to dan Allah in ka je kai min du'a'i. Ba na son du'a'i nan ka ce Allah ya taimaki musulmai duka. A'a, sunansa ya ce ka kira wani, amma sai ka ga ɗakin Allah ka ce ya Allah ka yi wa wane kaza nake so. Kai min alƙawari ma za ka yi min wannan du'a'i. Shi ikon Allah. Kaga yaro da wayo. To mu ma ku yi mana irin wannan du'a'i dan Allah. Yadda muke kara kai nan muka rayu tare, mu yi kuskure tare, mun yi daidai mu yi daidai tare, mu yi mene tare, ku samu addu'a ya kasa daga nan ku sa al'umma musulmai addu'a ya amma. Ku roƙa mana Allah. Kada mu taɓi. Yau a ce mu gama irin wannan zama mu koma ba mu san wannan aljanna ba, jama'a mun taɓi. Ka taimake mu Allah, ka ɗora mu akan hanya, ka ba mu sabati akan wannan hanya, kada wani abu ya ruɗe mu har mu zuwa mu sadu da kai. Da wannan aljanna da jinta kai akwai magana a ciki. Kada suffar an jera wa'annan matasai lil julusi, dukkan haka ne, ba wanda zai tashi ka sai inda kake so zaka zauna. Wal ittika ya alaiha, da kashin gida kai. Wa kada urihu an yad'uha wa an yasuffuha, kuma an hutar da su ma shirya su, an gama shirya masu su, ga masu shirya to wildan mukhalladuna suke aiki. An yasuffuha bi anfusihim. Wa zarabiyu, bayan nan ga shimfiɗu ga labulai mabasusa. Azzarabiyu hiya al-bustul hisan, su ne shimfiɗa irin nagarar nan na fariya, mabathusa da yawa ko ina, ai mamlu'atun biha majalisun, an cika wurin da shimfiɗa gaba ɗaya min kulli janib. Kun ga jama'a, za mu yi kwanta ɗin wannan mu washe haka, mun ɗiba, amma mu haƙura da wannan.
Mu ƙara ganewa a ciki. Allah ya ba mu iko faɗaka game da abin da muka ji ɗin nan. Kuma in Allah ka karɓi ranmu, ya Allah ka sa muna da rabo. In ainihin wancan azaba na farko, Allah ka tsirasa da mu daga gare ta. Ko ka rubuta mu a ciki, kai mai iko ne ka canza mu ka dawo da mu nan, ya Allah. Ka taimake mu mu yi abin da za ka canzo mana wancan gida mu dawo wannan gida.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Allah, tambaya guda biyu.
Alaikum assalam. To Allah ya na san. Na ɗaya.
Kowane irin shugaba ne sai an ɗaure?
Eh?
Na ce kowane irin shugaba ne za a ɗaure ranar kiyama?
Eh, wannan har shugaban gida. Fa bai adalci har shugaban, duk shugabanci. Za a ɗaure liman, za a ɗaure shugaban kaza, za a ɗaure wane ne, tun da amana ne aka ɗora ma. Kuma a yanzu bai kamata ka gudu ba, dole ka tsaya ka yi. Tunda in kana kallo aka ba wa wanda bai kai ka ba, nan ma za ka koma. Har aka ce bismillah yadda abin da ya jagwalgwale, kaga kana da abin yi, ka gudu, dole ka ba da shi. Shikenan.
Sai na biyu,
Na'am. Dakka ta bakin wata tana shugabanci da ta ji wanda ce kayan malam zan sauka, ce to in kin sauka wa zai riƙe? To dai kin san wanda ya bi. Na'am.
hadisin nan da yake cewa wanda suka gabace mu, idan wani aikin saɓo a cikinsu yakan zo mai hanawa ya hana, amma gobe sai mutumin ya zo ya zauna ya ci abinci da shi, ya sha abin sha da shi, kamar bai gan shi yana wannan abun ba. Malam, yaushe ya kamata mu sa wannan abun?
Har yanzu abin da hadisi yake cewa na fahimta, yi hadisin yana magana abin da ya halaka mutanen farko. Idan suka ga ana aikata sako sai su ce wani kaza bai dace ba, wani kaza bai dace ba. Shikenan. Idan suka gama gaya masu, shikenan sai su dawo su ci gaba, ba su tuba ba, sai su ci gaba da cin abinci da su, su ci gaba da mu'amala da su. Shikenan Allah sai ya narkar da zukatansu a cikin zukatan wani duk suka haɗe. Ai tuntuni hadisin ke aiki har zuwa yanzu. Idan kuka yi wa mutum nasiha, aka mutum nasiha ya ƙi bari, yankewa ake daga gare shi. In kuma haka ba, zuciyarsa sai ta harbe mutum, shi ma sai ya koma shi. In dai ka ji hankalin mutum kan abin da ya zama jiki a gare shi, ka yi ƙoƙari ya fahimci magana, tunda akwai wanda za ka mutum nasiha, alal haƙiƙa bai ma gane ka ba, ko bai tsaya ya ji ka da kyau ba, ka ja hankalinsa har ka tabbatar da ya san abin da yake yi ba kyau, kuma kayi ya bari ya ƙi bari, to yanke daga gare shi mafi yawan manya-manyan laifuka. In ku ba haka ba, in dai babban laifi ne, kai ma sai ka bi shi. Kai ka ci abinci da shi, dole ka yanke daga. Ba an ce in an ga mutum fasiki fa yajibu hijranuhu ba a cikin Ahadari? Ai ba wani wuri za mu je karatu ba, abin da mu aka koya mana na iya mu za koya mana, wajibi ne a ƙaurace fasiki. Ka yi da shi ya bari, yana cin hanci ya ki bari, yana sata bai bari ba, yana zina bai bari ba, yana aikata irin mugayen laifuka bai bari ba. Ka yi masa nasiha ya fahimta ya ki bari, to gobe ka ja layi da gare shi. In ku ba haka ba sai ka bi shi. Dole ka ja layi da gare shi. Shi ne kawai. Na ga hadisin da kake magana ke. To.
Karamakallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.